Amincin Allah ya tabbata a gare ku bayin Allah masu albarka. Wato zan kunna mana wani sauti yanzu, sai mu saurara, sai mu biyo mu ba da amsa. Ina roƙon Allah, Allah ya muku rahama, Allah ya sanya mu cikin bayinsa na gari. Mu saurara mu ji.
Ni kaɗai duniya na isa in hito in wannan magana, ba yadda za ka yi da ni. Billahi lazi la ilaha illa huwa. In ɗauko hadisi in ce ƙarya ne, annabi bai faɗi ba.
Siyasa Gaskiya ne.
Ba yadda za ka yi da ni, ya masu suka ne sai gani sai hange. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Alhamdulillah.
Ni kaɗai duniya na isa in hito in wannan magana, ba yadda za ka yi da ni. Billahi lazi la ilaha illa huwa. In ɗauko hadisi in ce ƙarya ne, annabi bai faɗi ba.
Siyasa Gaskiya ne.
Ba yadda za ka yi da ni, ya masu suka ne sai gani sai hange. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Alhamdulillah.
Ni kaɗai duniya na isa in hito in wannan magana, ba yadda za ka yi da ni. Billahi lazi la ilaha illa huwa. In ɗauko hadisi in ce ƙarya ne, annabi bai faɗi ba.
Siyasa Gaskiya ne.
Ba yadda za ka yi da ni, ya
To dan Allah, bawan Allah, in banda ya raina wa mutane hankali, wannan abin menene abin yabawa? Menene abin jarumta? Bari mu ba misali mu gane. Yaro ne a unguwa sai ya tashi sai ya ce duk unguwan nan shi zai zagi kowa ya zauna lafiya. Me abin burgewa a ciki? Me ya jarumta? In so yake a gane shi jarumi ne, zai ce ku 'yan unguwar nan da zan zaga, ku turo wani ya tunkare ni, zan yi kaca-kaca da shi don a gane jarumi ne. Shi ne magana. Ka yadda a zauna da kai a karan ka kare kafircin da kake kai, to in kai wannan ka zama jarumta. Amma ka ɓuya a ɗaki, ka tara waɗanda suke ban sanya ina hankalinsu ma yake tafiya ba, ka tara su a ɗaki, kana nufin duk duniya kai kaɗai ne za ka iya faɗa. To yanzu misali, duk duniya ce kai don ubanka, Yahaya Masussuka ubanka, sai na faɗa haka, to me abin karatu? In ce kuma duk duniya ni ne zan zage ka kuma na kwanta lafiya ƙalau, to me abin karatu? Menene abin karatu? Menene me kai na jarumta? In irin wannan abin za ka yi, sai ka ƙaryata Allah ma, ka ce to ni kaɗai zan ƙaryata Allah in zauna lafiya. Dalili ake nema, jaki daƙiƙi, dalili ake nema ka kawo. Daƙiƙi, dalili za ka kawo, ba molanka ba. Amma tunda maganan kake yanzu, Ibre da shi da Kujera, ni kaɗai zan ba da labarin me ya faru a Katsina a darensu na farko, 1879. 1879, ni kaɗai ne zan faɗa Kujera da ita da Ibre me ya faru a darensu na farko. Ka san me nake faɗa? Wani kuma ya zo ya yi inkarin, sai mun faɗa a darensu na farko. In ba ku sani ba shine, da yawa daga cikin mutane da suke da aure, inda zai faɗa maka me ya faru a darensa na farko, in ka tara mutum 10, ila uku su ce an samu matsala, ya zo bai samu matarsa a yanda yake tunaninta ba. To sai dai in mutum mai mutunci da kima sai ya rufe abin. Mu za mu zo mu faɗa yanzu, ni kaɗai zan iya faɗan Kujera da ita da Ibre babanka me ya faru a darensa na farko 1879. Wannan wawancin ne da kake faɗa shine ilimi? Ana bibiyan ka, ka kawo karatu, ka kawo ilimi, abin da al'umma su ka wawantar da hankalin mutanen da suke gaban ka, wannan suka zo su ji. Dan ka fito ka yi rashin mutunci, ka yi ashar, ni kaɗai ne na isa in faɗi wannan, wawa dolo jaki, sai me dan ka faɗa? Ni ma ni kaɗai ne na isa in zagi babanka Ibrahim, sai me? Dan ubanka jaki, sai me? Me karatun a nan? Yanzu kawai na yi page ne kawai mutane su zo su saurari wannan rashin mutuncin? Ku yi haƙuri yan uwa, kawai irin kwanan da yake auna ne ya kamata a dinga auna mai da shi. Kai da ake jiran ka kawo dalili, ga dalili, ga dalili, ka bar mutane masu hankali su yi hukunci. Shi da ka da rashin mutunci, kai kaɗai ne za ka iya cewa ƙarya ne. Ni ma ni kaɗai ne zan iya ba da labarin me ya faru na 1879 a daren farkon Kujera. Ai ka san wace ce Kujera a garin Katsina, a jihar Katsina. Yauwa, ka san wace ce Kujerar. Ni kaɗai na san me ya faru da Kujera a darenta na farko, da ita da Ibre. Yanzu wannan shine karatu? Wannan shine yanzu abubuwan da mutane suke bibiyan ka a kansa? Shine ilimin da mutane suka zo suka ɗauka na shirya? Ka fito ka yi rashin mutunci da zagi da wawanci, ka dinga wai wai kai kaɗai ka isa ka yi wa kaza? Daƙiƙi jaki da baka san ciwon kanka ba. In ka yi karatu ka ba da dama mana, irin yadda kake ba da dama a baya.
In an haife ka da jini, ka ba da dama a zo a zauna da kai. Amma yaran naka ma da ake tattauna da su, ka toshe ƙofan kar su ƙara tattaunawa da mutane. Shi ka zo ka ɓuya a ɗaki kana wani magana wai in an isa kai kaɗai za ka faɗa. Mu ma mu kaɗai za mu zagi ubanka kuma mu zauna lafiya, sai me to? Wannan shine karatu? Jahili daƙiƙi, ka dube ka. Assalamu alaikum.